Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin kasancewa tare da ku a cikin karatun sabon littafi mai suna Ruhin Jaruntaka na Umar Muhammad Sangaru, wanda ni Shuraihu Usman inkiya 99% zan karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Wannan littafi zai dinga zuwa muku a wannan tasha tamu insha Allahu, amma ba kullum ba. So wannan za mu dinga tsallaken duk kwanaki guda biyu. Idan muka yi yau, ba za mu kuma yi ba sai bayan kwanaki 2. Ruhin Jaruntaka babi na ɗaya mai taken Aimanul Faris. Marubucin ya ce wannan littafi sadaukarwa ne ga Zahra A. Adamu, ba zan manta da ke ba. Shimfiɗa. Barka da wannan lokaci jama'a, mun dawo bakin aiki. Allah ya sa yadda muka fara rubuta littafin nan mu gama shi lafiya. Fatan za ku ba mu haɗin kai ta hanyar yin sharhi, likes har da ma sharing. Marubucin littafi Umar Muhammad Sangari kenan ke faɗin wannan a shimfiɗar littafin. Bari mu tsunduma zuwa ga karatun littafin gadan-gadan. Ƙauyen Gazuwar na ɗaya daga cikin ƙauyukan da ke cikin jihar Mosul ta birnin Damashkar. Gaba ɗaya mutanen da ke cikin wannan ƙauye 'yan wata ƙabila ce da ake kira Banu Kayuru. Allah ya hore wa ƙabilar Banu Kuyuru gawurtattun sadaukai majiya ƙarfi da kuma zaratan jarumai masu dakakkiyar zuciya, baiwar iya yaƙi da sarrafa takubba. Adadin mutanen wannan ƙabila ba zai wuce 3,000 ba, kuma Allah ya yi su masu tsananin kyawu ne mazansu da matansu. Ƙauyen Gazuwar na bisa wani ɗan ƙaramin tsibiri ne wanda teku da manyan duwatsu suka kewaye. Ba su da wata sana'a da ta wuce noma da kiwo saboda albarkar ƙasar da suke da. Kuma wani iko na Allah, a shekara suna iya noma abin da mutanen birnin Damashkar za su ci gaba ɗayansu har tsawon wata shekarar. Bisa wannan dalili ne ƙabilar Banu Kuyuru suke samun kuɗin shiga ƙwarai da gaske. Shugaban ƙabilar ya kasance wani sadaukin mutum mai tsananin adalci da ake kira Hassanul Jarwal bin Kusuful Jarwal. Shugaba Hassanul Jarwal ya kasance sadaukin sadaukai kuma jarumin jarumai, don kaf cikin ƙabilar Banu Kuyuru babu wani sadauki mai ƙarfin damtse kamar sa. Haka kuma ya kasance adali mai son al'ummarsa, su ma kuma suna tsananin ƙaunarsa saboda yadda yake kishinsu da son ci gabansu. Hassanul Jalwal yana da matar aure guda ɗaya jal, wata kyakkyawar mace wacce ake kira da suna Hajidiya. Sai da suka yi aure da shekaru 7 sannan Allah ya albarkace su da samun haihuwa, suka haifo wani kyakkyawan jariri wanda suka kira shi da suna Aimanul Farisi. Aimanul Farisi kyakkyawan saurayi ne ɗan kimanin shekaru 19, yana da murɗaɗɗen jiki da tarin ƙwanji. Fatar jikinsa fara ce tas, irin farin da ba kowane farin mutum ke da kalarsa ba. Fari mai bayar da haske, gashin kansa baƙi ne wuluk, kai ka ce rina shi aka yi. Idanuwansa ma farare ne tamkar farar madara da wani ɗigon baƙi tamkar ɗiga tawada a jikinsu. Tun Aimanul Faris yana ɗan shekara 7 shugaba Hassanul Jalwal yake ba shi horon yaƙi, tun yana kuka saboda tsananin wahalar da yake sha har ya saba. Lokacin da ya kai shekara 19 sai ya zamo ɗaya daga cikin manyan zaratan dakarun wannan ƙabila. Saboda tsananin jaruntakarsa da juriyarsa, sau uku Aimanul Faris yana yin gagarumar jaruntaka wacce take girgiza dukkan wani mahalukin da ke zaune a ƙauyen Gazuwar. A karon farko da ya fara nuna jaruntakarsa shine lokacin da waɗansu dakarun sumame suka kawo mamayar bazato zuwa tsibirin Gazuwar bisa jiragen ruwa. Da sassafe ne kafin rana ta fito, kafin kowa ya tashi daga bacci, kawai sai aka jiyo kururuwar mazaje daga can bayan gari. Nan fa kowa ya farga a firgice, aka fara iface-iface da guje-guje saboda tsananin razana. Jarumai suka fara ɗaura ɗamarar yaƙi suna tunkarar bayan gari inda suke jiyo wannan kururuwa. Mata da ƙananan yara kuma suka fara kulle ƙofofin gidaje suna ɓuya, saboda wannan shi ne karo na farko da aka taɓa kawo wa ƙauyen Gazuwar mamayar bazato.
Aimanul Faris na kwance a cikin ɗakinsa bisa gado yana ta sharar bacci, kawai sai ya ji iface-ifacen jama'a ya soma cika garin. Cikin hanzari ya farka a firgice, sannan ya sauko daga kan gado ya zaro takobinsa da ke jikin bango ya ruga da gudu ya nufi ƙofar gida. In ban da takalminsa da dogon wandon da ke jikinsa, babu komai a jikinsa. Tabbas Aimanul Faris ya kasance jarumi mai murɗaɗɗen jiki da tarin ƙwanji. Ga shi dai yaro ne ɗan shekara 19, amma jikinsa ya mummurɗe tamkar wani tsohon sadauki. Lokacin da Aimanul Faris da shauran mayaƙan ƙabilar Banu Kuyuru suka iso gaɓar teku, sai suka hango waɗansu girɗa-girɗan sadaukai tsaitsaye a cikin manya-manyan jiragen ruwa, ɗauke da muggan makaman yaƙi, suna ta ihu da kururuwa tamkar za su ci babu. Kallo ɗaya mutum zai yi wa sadaukan ya razana saboda tsananin girmansu, faɗinsu da kuma kaurinsu. Idan kuwa mutum ya yi arba da waɗannan zabga-zabgan makaman da ke hannunsu, sai ya saki fitsari a wando saboda tsananin razana. Adadin 'yan fashin zai kai 5,000, kuma gaba ɗayansu sanye suke da baƙaƙen tufafi, sun rufe fuskokinsu da wani irin ƙyalle mai launin kore. Wani garjejen ƙaton mutum ne mai ƙirar mutanen farko tsaye a gabansu, kai da gani ka san shi ne shugabansu. Ko da waɗannan 'yan fashi suka ga dakarun su Aimanul Faris 'yan tsiraru, sai suka fara bushewa dariyar mugunta, domin sun tabbatar da cewa sai sun sami nasara a kansu. Ba tare da ɓata lokaci ba aka tuƙo waɗannan jiragen ruwa na 'yan fashi suka zo bakin gaɓa, 'yan fashi suka sassauka suka yi jeri layi-layi suna masu jiran umarni. Garjejen mutumin ne ya ratso ta tsakiyarsu, sannan ya zo ya tsaya a gabansu ya ƙura wa Aimanul Faris idanu tamkar mai yin nazarin wani abu. Daga bisani kuma ya ƙyalƙyale da dariya ya dubi Aimanul Faris ya ce, "Tabbas ku kanku kun san cewa sai mun yi nasara a kanku. Ina dalilin da ya sa za ku wahalar da kanku, ku fito domin gwabza yaƙi da mu, alhalin kun san cewa ba za ku yi nasara ba?" Aimanul Faris ya daka mar tsawa ya ce, "Kai ƙaton banza, mene ne dalilinka na zuwa har ƙauyenmu kana son ka farmake mu? Shin kai ɓarawo ne ko kuma ɗan fashin kan teku?" Ƙatoton mutumin ya yi shiru yana mai ƙura wa Aimanul Faris idanu. Tsawon ɗan lokaci sannan ya bushe da wata mahaukaciyar dariya ya ce, "Tabbas ba zan yi mamaki ba idan aka ce babu wanda ya san ni a kan wannan tsibiri naku. Saboda na san ba kwa yawo, babu inda kuke zuwa, kullum kuna kan wannan tsibiri naku. Sunana Rashbir ɗan Kairufa, gogaggen ɗan fashin kan ruwa wanda ya gallabi gaba ɗayan tekun birnin Damashkar. Na jima ina fakon wannan ƙauye naku, kuma na jima ina tura 'yan leƙen asiri domin ganin ribar da kuke samu. Tabbas a yau sai na hallaka kowa da ke wannan tsibiri, sannan na kwashi komai da ke kan wajen wanda ya shafi dukiya. Ko allura ba zan bar muku ba." Lokacin da ɗan fashi Rashbir ya zo nan a zancensa, sai ran Aimanul Farisi ya ɓaci, ya sake daka mar tsawa a karo na biyu ya ce, "Na rantse da girman iyayena, ko allura guda ɗaya ba ku isa kun ɗauka a wannan ƙauyen namu ba, kuma na rantse da darajar iyayena, ni kaɗai ɗin nan sai na tarwatsa wannan baƙar runduna taka ba tare da na nemi taimako daga ɗaya daga cikin dakaruna ba." Yana gama faɗin haka ya juyo ya dubi mayaƙan ƙabilar Banu Kuyuri da ke tsaitsaye a bayansa ya ce, "Ba na buƙatar taimakon ɗaya daga cikinku, ku bar ni da su, ni kaɗai tabbas yau zan ba su mamaki." Aimanul Farisi na gama faɗin haka ya ɗaga takobinsa sama ya falfala da gudu cikin 'yan fashin nan. Shauran mayaƙansa suka tsaitsaya a inda suke cikin jimami da tsoro, saboda ba su taɓa ganin jarumtakar Aimanul Farisi a zahiri ba. Amma da suka tuno cewa ɗan giwa giwa ne, sai hankalinsu ya kwanta, don sun san jarumtakar Hassanul Jalwal. Kai hasali ma a cikin zuri'arsu Hassanul Jalwal ba a taɓa samun rago ba. A kullum sadaukai da jarumai ake haifowa. Ko da Sadauki Rashbir suka ga haka sai suka ce, "Da wa aka haɗa mu?" Nan fa aka rugunsume da mugun azababben yaƙi. Aka fara ragargazar mazaje, duk inda Aimanul Faris ya kai sara sai dai kaga kawunan bil'adama ko kafaɗunsu yana tashi sama. Jini yana tsartuwa, ihu kuma ya cika kunnen duk wata halitta da ke wannan waje. Ya wanzu a tsakiyarsu tamkar shaiɗani, yana kai sara da suka cikin baƙin zafin nama da bajinta.
Sadauki Rashbir na zaune bisa dokinsa yana ganin yadda wannan gumurzu ke wakana cikin nishaɗi tamkar ba dakarunsa ake kashewa ba. Sai murmushi yake. A duk lokacin da waɗannan dakaru suka lulluɓe Aimanul Faris, sai ya yi kururuwa ya tarwatsa su da ƙarfin saran takobinsa, kai sai da ta kai cewa Aimanul Faris ya rine da jinin waɗannan dakaru. Ko da aka shafe sa'a ɗaya da rabi ana wannan gumurzu, sai dakarun Sadauki Rashbir suka fara gajiya suna sarewa. Shi kuma Aimanul Faris tamkar ma a lokacin ya fara wannan gumurzu, an fa ya ci gaba da kashe dakarun Sadauki Rashbir kisa mai muni, domin mutum ɗaya sai ya yi masa aƙalla sara biyar ko bakwai. Kankace me wannan tuni ya kashe kaso 2 cikin ukun dakarun Sadauki Rashbir, ba tare da an yi masa rauni ko da guda ɗaya ba. Nan fa waɗanda suka rage ɗin suka ruɗe suka fara guduwa suna faɗawa cikin teku. Sadauki Rashbir ya daka musu tsawa ya ce su tsaya, komai rintsi komai wuya, su tabbatar da cewa sun sare kan Aimanul Faris. Ko da Aimanul Faris ya ji umarnin da Rashbir ya ba su, sai ya sake farfarawa da gudu ya shiga tsakiyar dakarun nan ya yi ta ragargazarsu. Sai dai a wannan lokaci Aimanul Faris a matuƙar fusace yake, yaƙi yake da dukkanin ƙarfinsa da juriyarsa, nan fa ya zame waɗannan dakaru guguwar bala'i. Ya yi ta saransu da sukarsu, aka rasa mutum ɗaya jal da zai samu nasarar ko da lakutar jikinsa. Ko da mayaƙansa suka ga irin ɓarnar da yake yi, sai suka cika da tsananin mamaki, ba su taɓa tsammanin jarumtakarsa ta kai haka ba. Kafin ka ce mai wannan tuni Aimanul Faris ya gama kashe 'yan fashin nan gaba ɗayansu, ko ɗaya bai tsira ba. Wani abin mamaki shine har yanzu Rashbir na zaune bisa dokinsa bai ko motsa ba, kawai ya ƙura wa Aimanul Faris idanu. Ko da ya ga Aimanul Faris ya gama kashe dakarunsa, sai ya sauko daga kan dokin ya tsaya a daidai inda Aimanul Faris ke tsaye. Ya fiddo wani abu mai kama da madubin tsafi ya nuna Aimanul Faris da shi. Wani farin haske ya fito daga cikin madubin tsafin ya haska Aimanul Faris, sannan ya ɓace ɓat. Ɗan fashi Rashbir ya bushe da dariya nuna Aimanul Faris da ɗan yatsansa guda ya ce, "Tabbas ka cika jarumi kuma ka burge ni, amma ba zan fafata da kai ba, domin kuwa na samu abin da ya kawo ni." Yana gama faɗin haka ya juya ya falfala da azababben gudu yana mai ƙyalƙyala dariya ya shiga cikin ɗaya jiragen ruwan nan ya gudu. Nan take dukkanin dakarunsa ma da Aimanul Faris ya kashe suka ɓace ɓat, tamkar ba su taɓa wanzuwa ba a wajen. Ko da Aimanul Faris ya ga faruwan wannan al'amari, sai ya ji gabansa ya faɗi, zuciyarsa ta buga da ƙarfi, ya tabbatar da cewa lallai wannan ɗan fashi turo shi aka yi domin ya zo ya ga tsananin jarumtakarsa. Aimanul Faris ya tambayi kansa, to wane ne zai turo shi? Amsar da ya gagara baiwa kansa kenan, har ya yunƙura da niyyar ya bi bayan Sadauki Rashbir ya ga ai tuni ma ya ɓace a cikin duhun hazon da ke bisa tekun. Kawai sai ya juya ya nufi hanyar da za ta mayar da shi cikin ƙauyen Gazwar. Abin da Aimanul Faris bai sani ba shine ko kaɗan ba fashi ba ne ya kawo su Rashbir wannan tsibiri. Kawai wani ubangidansu ne ya turo su domin su yi masa farautar wani jarumi da yake nema wanda zai taimaka masa sosai a waɗansu gawurtattun sata da zai yi. Aimanul Faris yana komawa gida ya baiwa mahaifinsa labarin duk abin da ya faru. Ko da Hassan Jalwal ya ji wannan labari sai ya cika da tsananin mamaki, domin kuwa a duk faɗin ƙauyen Gazuwar shi kaɗai ne ya san waye Rashbir. Amma sai ya dubi Aimanul Faris ya ce kada ya faɗa wa wani wannan batu. Wata rana da yammaci jama'a na gona suna ta aiki, kwatsam babu zato babu tsammani sai aka ga ruwan teku ya soma hautsinewa, wani irin huci ya soma fesowa zuwa cikin ƙauyen. Ruwa ya soma fantsama da feshi, kasancewar ƙauyen Gazuwar a bakin teku yake, ba sa da zafi, kullum sanyin hunturu ne yake kaɗawa. Fiye da shekaru 100 babu wata muguwar halittar da suka taɓa gani ta fito daga cikin tekun ta shigo ƙauyen Gazuwar saboda tsarin da kakan Hassan Jalwal ya yi. Wata irin zabgegiyar macijiya ce ta faso wannan ruwa ta afka cikin gari, tsawonta ya kai kamu 60, kuma tana da wani ƙaton baki wanda take haɗiye giwa da shi komai girmanta. Nan fa wannan macijiya ta fara lanƙwame jama'a waɗanda ke gudun ceton ransu, kankace me ta lamushe mutum 30. Nan fa ta tashi hankalin wannan ƙauye, jama'a suka tarwatse.
Kowa yana ta kansa. Kawai sai gani aka yi Aimanul Faris ya tunkari inda wannan macijiya take da gudu tamkar zai tashi sama. Babu komai a hannunsa face wani zabgegen gatari mai tsananin kaifi, a wannan karon ma ko riga babu a jikinsa. Lokacin da ya arba da wannan ƙatuwar macijiya sai ƙirjinsa ya buga da ƙarfi, don tun da yake bai taɓa yin arba da wata halitta mai tsananin girma da muni kamar wannan macijiya ba. Tana da dogon haƙora masu tsananin tsini, a yayin da wani jan dafi ke ta zirya tsakaninsu, idanuwanta jajawur ne tamkar wuta ke ruri a cikinsu. Komai dakewar zuciyar mutum in dai ya yi arba da wannan macijiya sai ya razana, musamman ma idan mutum ya ga doguwar jelarta wacce aƙalla za ta kai gammo naɗi 40. Aimanul Faris na tsaye kawai ya ga wannan macijiya ta kawo masa duka da jelarta, nan fa ya daka wani wawan tsalle zuwa gefe guda. Jelar ta sami wani ƙaton dutse da ke bakin teku, dutsen ya tarwatse tamkar an niƙa shi. Ko da ganin haka sai hankalin Aimanul Faris ya ɗugunzuma, domin kuwa ya tabbatar da cewa lalle yau ya gamu da gamansa. Kawai sai shi ma ɗaga gatarin sama ya falfala da gudu suka rukuntsume da yaƙi da wannan macijiya. Ya zamana cewa yana kai mata sara da duka, ita kuma tana zane shi da jelarta kuma tana kawo masa haɗiya da bakinta. Sai da suka shafe rabin sa'a a haka ba tare da sun taɓa komai ba, amma Aimanul Faris ya soma gajiya saboda tsananin zafin namar wannan macijiya. Duk inda Aimanul Faris ya sara a jikin macijiyar da wannan ƙaton gatari da ke hannunsa, tartsatsin wuta ne ke tashi maimakon ya ji mata rauni. Kawai sai ta shammace shi ta kawo masa duka da jelarta, duk da cewa ya goce amma sai da ta samu nasarar samunsa. Ai saboda ƙarfin dukan sai da Aimanul Faris ya sama ya faɗo kan wani dutse, take kansa ya fashe, jini ya fara tsiyayowa yana gangarowa daga kan dutsen. Take ya ji kansa ya masa da nauyi ya gagara motsawa. Kwatsam babu zato babu tsammani ya ji alaman bakin wannan macijiya a ƙasan sawayensa, ko da ya ɗago kansa da ƙyar sai ya ga ashe macijiyar ce ta fara haɗiye shi tun daga ƙasan sawayensa, kuma har ta kusa ta iso ƙugunsa. Lamarin da ya matuƙar ɗugunduma masa hankali kenan, gashi ba zai iya motsin kirki ba bare ya ceci kansa. Yana a cikin wannan hali ne wata dabara ta faɗo masa. Dama akwai waɗansu adduna guda biyu a ɗaure a ƙugunsa masu tsananin kaifi, sai da ya bari macijiyar ta zo daidai ƙugunsa kawai sai ya shammace ta ya zare waɗannan adduna, sannan ya farke bakinta da su cikin baƙin zafin nama. Ai kuwa sai jini ya feshi daga bakin macijiyar ta sulale ƙasa matacciya. Bisa mamaki sai ita ma gawar wannan macijiya ta ɓace ɓat. Aimanul Faris ya sake cika da tsananin mamaki, ya rasa me yake faruwa. Sarkin da ke mulkin birnin Damashkar a wannan zamani ya kasance wani gawurtaccen jarumi mai suna Ayubul Zairi ɗan Jamnas. Wannan sarki ɗan wata ƙabila ce da ake kira Banu Huturu. Mutanen wannan ƙabila sun kasance ƙarfafan sadaukai, amma suna da bambanci da shauran mutane. Bambancinsu kuwa shine duk wani ɗan ƙabilar Banu Huturu gashin kansa ba baƙi ba ne siɗik. Mafi yawancinsu gashin kansu ruwan ƙasa ne mai haske. Wannan sarki ko kaɗan bai san tausayi ba. Ƙaramin hukuncinsa shine kisa. Babu abin da yake burge Sarki Ayubul Zairi a duniya kamar ya ga jinin mutane na ta kwarara a ƙasa. Ayubul Zairi na da wata kyakkyawar ‘ya guda ɗaya da ake kira suna Janu. A duniya babu abin da wannan sarki ke so kamar Janu. Babu abin da ba zai iya yi ba domin ta. Kasancewar sun bambanta halayya da sarki, sai ya zamo ita kaɗai ce mai taka masa burki a sha'anin zaluncinsa. Kwatsam wata rana Sarki Ayubu Zairi na kwance na ta shaɗa da bacci ya farka a birkice gami da kurma uban ihu. Ko da ya gan shi kwance a tantinsa sai ya miƙe tsaye ya kirawo hadiminsa ya ce ya je ya taho masa da Boka Ruguzan. Bayan tsawon daƙiƙa 120 sai ga bayyanar Boka Ruguzan tare da wannan hadimi. Ruguzan ya kasance siririn mutum dogo fari fat, idanuwansa da kunnuwansa suna kama da na mutanen birnin Sin. A wannan lokaci yana sanye da baƙaƙen tufafi samfurin ƙasashen Larabawa. Kallo ɗaya za ka yi masa ka tarar cewa ya cika mashahurin boka saboda ƙamshin sihiri da kamalar tsafi da ke tashi a jikinsa. Boka ya kai boka, Sarki Ayubu Zairi ya sallami wannan hadimi, sannan ya dubi Boka Ruguzan ya ce, "Ya abin dogaro na, kai sani cewa a cikin bacci na na yi wani mummunan mafarki wanda ya matuƙar tayar min da hankali. Ba komai na gani a cikin wannan mafarki ba face waɗansu mutane kimanin su 10 sun shigo cikin wannan ƙasar tawa suna ta ragargazar dakaruna. Tun da nake a duniya ban taɓa ganin sadaukai kamar su ba. Sai da suka kwana suka wuni suna wannan yaƙi sannan suka fatattaki dakaruna suka shigo har nan cikin ƙasata muka fara gwabzawa. Duk da wannan jarumtar tawa da ƙyar na samu nasarar kashe biyu daga cikinsu, sannan suka rufar min gaba ɗaya har suka kashe ni. Magajin sarkinsu ya haye karagata kuma ya aure ‘yata Janu. Ya kai babban boka, wannan mafarki fa ya ɗugunzuma min hankali, na kira ka ne ba don komai ba sai domin ka warware min komai kuma ka bani shawarar abin da zan yi." Boka Ruguzan ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Ƙabilar Banu Kuyuru." Sarki Ayubu Zairi ya ce, "Me kake nufi?" Boka Ruguzan ya yi gyaran murya ya fiddo madubin tsafinsa ya shafe shi, hoton tsibirin Gazuwar ya bayyana. Wannan tsibiri da kake kallo ba ƙaramar ƙadara ba ce a ban ƙasa. Duk faɗin birnin Damashkar babu inda ya kai wannan tsibiri albarkatu, akwai jan zinare da tagulla a wurin. Kimanin shekaru 100 baya wata ƙabila mara asali da ake kira Banu Kuyuru suka zo suka mamaye wannan tsibiri. Haƙiƙa wannan ƙabila ta tara manyan sadaukai da jarumai. Kawar da su ba ƙaramin aiki ba ne. Idan baka manta ba, a shekarun baya akwai lokacin da mai gidanka ya turo maka da wata wasiƙa ya ce ma nan da wani lokaci ƙanƙani akwai waɗansu baƙin mutane da za su bayyana a yankin ƙasarka, har ya baka umarnin ka tabbatar da cewa ka kore su ko kuma ka yaƙe su. To ina tabbatar maka da cewa waɗannan mutane ba wasu ba ne face 'yan ƙabilar Banu Kuyuru. Yana zuwa nan a zancensa ya sake shafar madubin, hoton gumurzun yaƙi tsakanin Aimanul Faris da 'yan fashin kan teku ya bayyana. Sannan sai hoton gumurzunsa da wannan zabgegiyar macijiya ya sake bayyana. Sarki Ayubu Zairi ya firgice ya gyara zama ya ce, "Waye wannan yaro?" Boka Ruguzan ya yi gyaran murya. Boka Ruguzan ya yi gyaran murya ya yi murmushi ya ce, "Shi ne magajin shugaban wancan ƙabila. Ka dai ga tsananin jarumtakarsa, ka ga kuma tsantsan sa'arsa. Ya zama dole ka san matakin da za ka ɗauka a kan wannan ƙabila. Idan ba haka ba kuwa mafarkinka zai zama gaskiya, kuma sai fushin mai gidanka ya tabbata a kanka." Hankalin Sarki Ayubu Zairi ya ɗugunzuma ainun, saboda shi kaɗai ya san waye wannan mai gida nasa da kuma hukuncin da yake yi wa mutum idan ya gagara cika umarninsa. Daga bisani kuma sai ya bushe da dariya ya ce, "Na rantse da ‘yata Janu, nan da cikar mako guda zan ɗebi dakaru masu yawan gaske, za mu yi wa wannan tsibiri dirar mikiya, tabbas sai jini ya yi ambaliya, gangar jikin bil'adama kuma za ta zamo abar takawa a kan wannan tsibiri. Yara ƙananu da mata za su zama bayi ƙasƙantattu domin cika umarnin maigidana. Daga yau na ƙulla aniyar yaƙi da ƙabilar Banu Kuyuru, sai na ruguza wannan ƙabila a ban ƙasa." To jama'a, a nan za mu dakata bisa ga karatun littafin Ruhin Jaruntaka, littafin Umar Muhammad Sangaru, wanda ni Shuraihu Usman Inkiya 99% ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. So kada a manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin samun dukkanin littattafanmu, shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.